Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan sabon bidiyon da za mu tattauna a karo na uku kenan. Wanda a baya, a bidiyon da suka gabata, mun tattauna akan abubuwa muhimmai, kama da kan ma'anar forex trading da abubuwan da take kunshe da shi da kuma hanyoyin da za a bi a yi da su wane ne suke yi. Wanda a bidiyon da ya gabata mun tsaya akan menene ma'anar leverage da margin, wanda duka suna cikin topic ɗinmu da muke tattauna na common trading terminologies da muke da su. So idan bako ne kai, yanzu ka fara bibiyan mu, kada ka manta ka je ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar na sa sabon bidiyo zai zo ma nan take. Idan kuma kun daɗe kuna bibiya ta, ina ce muku maraba da dawowa wannan bidiyo nawa. Kada ku manta da yin sharing, liking da comment, ta yadda za ku ƙara min ƙarfin gwiwa na fuskanci cewa lallai kuna biye da ni wajen yadda zan ci gaba da kawo muku bidiyoyi akai-akai. Topic ɗinmu na yau shine za mu tattauna akan, duka dai muna cikin topic ɗinmu na common trading terminologies, wanda abubuwan da za mu kalla yau mu yi magana akan su shine menene pip, menene pip, wato ma'anar pip da kuma spread, sannan da lot size. Duk suna cikin common trading terminologies da muka lissafa a bidiyon da ya gabata, wa'anda ake amfani da su wajen sanin ya za a shiga, ya za a fita, ya za a yi calculation, ya za a yi lissafin nawa za a bi, nawa za a samu, nawa za a iya faɗuwa. So za mu fara da menene pip, menene ma'anar pip. Shi pip, idan muka kalle shi a Hausance, za mu ce wata ƙaramar lamba ce da take zuwa a ta biyun ƙarshen farashin kasuwa ko a ƙarshen farashin kasuwa a wasu currency pairs. Ya danganta da a wani pairs suka zo. Kamar yadda muke a wannan misalin da kuke gani a wannan, shine muna kan Euro USD. A Euro USD farashin market yana zuwa da decimal guda shida, bi ma'ana mai lambobi guda shida, wanda pip yana zuwa a namba ta biyun ƙarshe. Wannan pip ɗin wani ma'auni ne ko wani zare ne da zai iya baka damar kai lissafin samunka, faɗuwarka, nawa kuma za ka yi risking a duk wata trade da za ka bude ko duk wata kasuwa da za ka shiga ko duk wani currency da za ka shiga, buying ne ko selling ne, da wannan za ka yi amfani. Wanda yana zuwa a na huɗu ne ko na biyu. Akwai currencies da suke iya zuwa da decimal uku, wasu suna zuwa da decimal huɗu. To shi value ɗinsa yana haɗuwa ne, ko ana iya gane value ɗinsa a kuma dala yayin da kai haɗa shi tare da lot size. Kun ga kenan tafiyarsa a nan, kamar yadda na faɗa a baya, tafiyarsa a nan shine dole sai da ɗaya zaka iya fuskantar ɗaya, sai da ɗaya zaka iya haɗawa ka lissafa ɗaya. Shi yasa suke da ma'anonin da a lokacin da muka yi common trading terminologies za ku ga mun yi bayani akan su, mun lissafo su, mun ce ga su yadda suke a jere, saboda haɗe suke sai an yi maganar su. So ga yadda suke in value, za mu gane ya darajar pip yake guda ɗaya yayin da muka zo za mu yi lissafin shi da lot size, saboda mu fahimci inda ya dosa. To wasu za su ce, "To menene amfanin tunda idan ya zo da decimal ko ya zo da lambobi guda shida, me yasa zan samu wani lamba ta ƙarshe? Ita menene ma'anarta?" So shi wannan, at least da misali kai da kake koyo lex, ya kamata ka sani ko ba komai, ko gaban an tambaye ka za ka gane me wannan shi ake kira pipette. Wannan me shi ake kira pipette. Shi kuma wannan pipette ɗin $0.001 shi ne yake ba da 1 pipette. Bi ma'ana yana iya juyawa sai ya yi tafiya sau kusan 10 sannan yake iya juya wancan, yake iya juya pipette. So kamar yadda muka gani a nan, aka ce akwai wasu brokers ɗin wanda su currency pairs ɗinsu sun wuce normal yadda ake currency pair na price da suke sawa, kamar masu lambobi huɗu da biyu, wannan shi aka fi sani. So wasu suna sa lamba biyar da uku. So amma za mu je mu kalla a gaba yadda cikin sauƙi za ka fahimci menene pipette. Amfanin da ya sa za ka gane pipette shine saboda kar kai confusing kanka yayin da ka zo lissafa pip. Kada kai confusing kanka yayin da ka zo lissafa me pip. Kawai ka san lambar ƙarshe ko lamba ta biyun ƙarshe ta zan lissafa. Kar ka je kana lissafa pip kuma Ka haɗa da pipette, ka zo ya baka wani ma'anan na daban, ka kasa gane inda abin ya dosa. To, ga yadda abin yake a tsari, a fahimce da za ku fahimta. In ka kalle shi a Hausance, misali, ka sa a ranka ci kenan duk currency pair ɗin da ya zo da decimal shida yana da pipette, yana da pip. Saboda haka lamba ta biyun ƙarshe ita ce pip ɗina. In na zo zan yi calculating pip, ita kawai zan duba. Idan wannan lambar da kuke gani a nan 1.25418, idan wannan 1 ɗin ta koma, ya koma 42, wannan 1 ɗin ta motsa, ka samu 1 pip. Idan darajar pip ɗinka, pip ɗaya a matsayin $10 yake, to ka samu $10. To, menene darajar pip? Ya za a yi mu gane value ɗin pip ɗin? So sai mun yi amfani da lot size. In muka zo za mu kalli lot size, za mu haɗa mu ga ya ake gane value ɗinsa. To, currency pair ɗin kuma da suke zuwa da decimal hudu, wannan shi ma yana da pipette kuma yana da pip. Saboda haka duk lambar da take ta biyun ƙarshe, lambar biyun ƙarshe shine pip naka, lambar ƙarshe pipette ne. Ka rabu da pipette kawai. In ka zo ka gane cewa ok, masu four decimal ina da pip, ina da pipette, saboda haka lamba ta biyun ƙarshe shine pip ɗina. Masu 6 decimal, ina da pip, ina da pipette, lamba ta biyun ƙarshe shine mai pip ɗina. Wannan kenan. Su kuma masu zuwa da decimal biyar, bi ma'ana lambobi guda biyar, ba su da pipette. Kawai lambar ƙarshe zan yi counting. Kada in zo ina lissafin wannan four ɗin. Ina zo ina lissafin wannan four ɗin, ya kamar yadda kuke gani 1.25 41, na zo ina lissafa wannan matsayin pip, zan daɗe bai juya ba, saboda sai wannan yayi sau 10 zai juya wannan. Kuma kenan zan kasa lissafi na rasa inda ya dosa. So masu zuwa da decimal biyu su ma ba su da pipette, lambar ƙarshe ita ce mai pip. Kawai abin da zaka fahimta a nan, ka sa a ranka, shine masu lamba shida suna da kawai masu lamba shida, lamba ta biyun ƙarshe ita ce pip. Masu lamba hudu, lamba ta biyun ƙarshe ita ce pip. Masu lamba biyar, lamba ƙarshe ita ce pip. Masu lamba uku, lamba ƙarshe ita ce pip. So mun kalle su kamar yadda muka ce za mu tattauna akan menene pip, menene spread, sannan menene lot size. So akwai bid and ask. Bid and ask suke iya zama su ne suke bambancin tsakanin bid da ask price, shine yake zama mai spread. So menene bid, sannan menene ask? Shi bid, duk inda aka ce bid, kalma ce kamar yadda masu sai da mota suke cewa bidding, ko like kamar za ka sayi wani abu. Saboda haka shi bid price, kamar yadda muka faɗa a bidiyon baya cewa mun yi bayani akan rabe-raben tradoji da waɗanda suke yin trading da waɗanda suke cikin forex market. Muka ce mu as individual ana kiran mu da retailers. Saboda haka akwai wasu mutane da suke broker da suke providing service, su ke haɗa mu da kasuwa. Saboda haka farashin da kasuwar duniya take daban da farashin da suke bamu daban. Wannan ɗan bambancin rate ɗin da ake samu shine spread. Su kuma da wannan shi suke karuwa da wannan shine like kamar cajin su. So bid price shine farashin da mai siya yake son ya sayi wannan kayan ko wannan kuɗin ko wannan abin a wannan lokacin, shine mai bid price. Sannan ask price shine farashin da sai mai siyarwa zai sai da kayan shi. Saboda haka ask price shine farashin da broker za su ba mu price. Bid price kuma shine farashin da mu muke so za mu siya. Saboda haka idan farashin da za mu siya, mu farashin da za mu siya, misali mu masu siya ne, farashin da za mu siya 20,000, kayan za mu siya su 20,000, wannan shine farashin da muka sani na duniya, shi sa za mu siya su 20,000. Amma kuma mai ask price ɗin mu zai zama mai 23,000. Mun samu nawa a nan? Ƙarin 3,000. To, wannan 3,000 da ake cewa mai spread. Me yasa? Saboda ask price ne shine farashin da za a siyan mana, to shine ƙarin da aka samu a kai, wannan mai shi ake kira spread. Gashi ask price minus bid is equal to spread. Gashi abin da ya baka a nan. Idan ka sa ask price ɗinka a nan, in ka sa 23,000 minus 20,000, zai baka mai 3,000. To, wannan 3,000 na ta zo shine mai spread. Allah sa mun fahimci menene bid and ask, sannan a spread, menene spread. Ga su mun gan su a dunkule a waje ɗaya, mun ga kuma ma'anoninsu.
To menene na gaba? Duk muna ta magana spread. Idan shi ma zuwa yake yi a nan ba yana zuwa a pip ne. To duk ya za a ne yanzu duk mu tattare, sai mu je mu fahimci menene ma'anarsa. Shi wannan pip ɗin da ake ta magana, mun ga ma'anar shi. To menene value ɗinsa in dollar? Menene value ɗinsa in dollar? Nan ƙarin bayani ne akan spread. Shi spread wani farashi ne tsakankanin farashin da trader mai yin trading zai siya and da wanda za a siyan mai da asset. So kamar yadda muke gani nan, bayanai ne, misali ne a nan. Ga yadda muka yi buying, wato wannan shine bid kenan, wannan mai sell, wannan kuma shine mai ask price namu. Saboda haka spread shine 0.04. Idan muka yi wannan, muka sa 1.35640, in kana da calculator ka buga minus 1.3562626, za ga abin da zai baka 0.0 1.4 pips. Still za ga an ce ma pips a nan dai, zai ƙara dama mai da pips. To za ku ga a shi menene pips ɗin nan ba me pips? To za mu ga value ɗinsa, saboda da shi ne za ka iya calculating duk abin da ya kamata ka calculating. So what is a forex lot size? Menene forex lot size? Commonly abin da aka fi sani ko aka fi amfani da shi shine standard lot da mini da micro. Amma for some reason, saboda wasu dalilai, yayin trading synthetic index, akwai abubuwan da ake cewa synthetic index, ana iya amfani da nano lot size, which is 0.001. To za mu kalle su yanzu da yadda suke da a unit, da yadda suke value ɗinsu in pip and a value ɗinsu in dollar. So menene standard lot size? Standard lot size yana da 100 unit and volume ɗinsa shine 1.0. Idan kana da MetaTrader 4, yayin da kace zaka shiga trading, ko MetaTrader 5, yayin da kace zaka shiga trading, za ka ga inda zaka sa lot size naka. Inda zaka sa lot size naka, 0 biyu yake zuwa da shi. So don't confuse yourself, kada kai confusing kanka. 1.00, wannan shine mai standard lot size. To menene darajar shi a matsayin pip ɗaya? Ku fahimta sosai. Duk pip ɗaya, menene darajar standard lot size? Idan kai amfani da standard lot size, duk pip ɗaya darajar sa $10 ne. Saboda haka idan ka samu pip 5, pips 5 zai baka $50, pips 10 zai baka ne $100. Wannan shine standard lot. So da haka za ka yi calculating cewa ok, to shikenan, kuɗi na $100 ce account ɗina, and yadda ya kamata in yi kada na risking sama da 2% na kuɗi na shine zai kama $20. To wani lot size ya kamata in yi amfani da shi? Ina zo na sa standard lot size, ina sa standard lot size, in ya zama na cewa ma tun daga ko da ina amfani da leverage, leverage ina is higher, tun daga spread da zan samu minus, za a bani minus da zan gigice. Wataƙila ina buɗe position gani da minus 30, $35, $20, ni da nake da 100. To sai aka yi sa a rashin sa kuma market din ya tafi against dina, yana against dina, sai bani minus 10 pips o ya tafi against me da 5 pips, $50 hatta sheki. So kaga da wannan zan gane in kuma target dina, riba ta da nake hari 100 pips ne, na san nawa zan samu still. To menene mini lot size? Mini lot size yana nufin shi lot size ne wanda yake da mai 10 units. Lot size ne da yake da mai 10 units and volume ɗinsa shine 0.01. So daga nan 0.01, 0. Okay, 0.1, idan kashe trade 0.10 zai sama. So 0.0, 0.10 kenan. So 0.10 za a gani daga 0.10 har 12, 15, 13, 20, har sai ka je 99. Kana sa ɗaya, in ya koma haka kenan ya je 100. Wannan one ɗin za ta da nan, nan zai zama 0 0, bi ma'ana shine standard lot size. Ba daga nan, tun daga 0.99 zuwa 0.10 zuwa 0.10 kana cikin mini lot size. So daga nan sai micro lot, shi kuma yana da mai 1 unit. Saboda haka 0.01, kun ga mun ce 0 biyu yake zuwa, dama na ce 0 biyu yake zuwa. So a nan sai 1 ɗinka sai zama a bayan 0. Daga nan har ka je 10, Sai ka je 10, bi ma'ana nan sai ta je 9, nan yana zuwa 9, kaga zai juya zai je 10. So shine ka fita mai daga micro lot. So that za ka dinga amfani da wannan lot size ɗin a shawarce, in dai har dala 100 kuɗinka daga dala 100 ne abin da ya sama har sai ya kai dala 200, kada ka canza lot size, ka dinga amfani da 0.01. And value ɗin shi menene? Okay, wannan 0.0 value ɗin shi is equal to $1. Me mini lot size value ɗin shi per pips, per 1 pips shine $1. Saboda haka pips 10 dala 10 zai baka. To wannan shi kuma 0.010 shine mai value ɗinsa per pip. To hanya mafi sauki in kana so kai calculating pips ɗinka, in kana so kai calculating, shikenan sai ka ce kai calculating value ɗinka, sai ka ce to shikenan 100 pips, Sai ka ce 100 pips, ka ɗauki calculator ka gwada an baka formula 100 pips or 1000 pips ko 1 pips. Kawai abin da za ka yi amfani da shi shine ka sa pips ɗin, adadin pips ɗin ya zama mai a farko, adadin mai pips ɗin ya zama a farko. Bari mu yi amfani da calculator sai mu gwada. Sorry. At misali pips ɗin mu 100, let's say pips ɗin mu 200 pips ne ko 300 pips, sai mu ce to 300 za mu fara sawa. 300 sai mu je times 0.01. Wannan shine lot size ɗinmu. Pips ɗinmu zai zama a farko, sai lot size ɗinmu zai zama mai a biyu, times pips ɗinmu times lot size. Eh? Sai mu ce mai times 0.01, let's say a mun yi amfani da micro lot size. Sannan sai mu ƙara mai times 10, abinda zai bamu mai $30. Me yasa muka samu 30 a nan? Saboda 100 pips a micro lot shine yake bada $10. Kada ku manta waccan 10 ɗin da na sa ta ƙarshe is constant. Duk lokacin da za ka yi wannan calculation ɗin da wannan formula, sai ka yi amfani da wannan 10 ɗin. Saboda haka pips ɗinka times lot size ɗinka kuma times 10 in kai is equal to, saboda wannan 10 ɗin shine unit ɗinsa. So zai baka adadin abin da ya baka shine value ɗin darajar pip da zaka samu a dala a wannan. So insha Allah a nan za mu karkare da wannan bidiyon. Kada ku manta, kamar yadda na faɗa a baya, ku je ku yi mini subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar na sa sabon bidiyo zai zama muku kai tsaye. Ƙarin bayani ku yi comment ko ku duba description ɗina, akwai free Telegram channel ɗina, sannan akwai dukkan bayanai na social media da wani link da number WhatsApp in kuna da buƙatar wani abu. Na gode, sai an.